Da kun saurari abin da nake gaya muku. Bayan Nana Hawwa'u, zan dinga rage abubuwa da yawa. Akwai abin da astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ba yaban kai nake ba, amma in ba ku ji shi yanzu a bakina ba, ban jin za ku ji shi a bakin wani. Ba ina nufin ni kaɗai na sani ba, amma ban jin za ku ji shi. Ba na jin haka. Bayan Nana Hawwa'u ta dinga haihuwar 'ya'ya 'yan bibiyu, 'yan bibiyu, 'yan bibiyu, to daga nan zumunci ya haɗu. Kowa ɗan uwan kowa ne, da mutumin Indiya da mutumin Najeriya uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, babansu Adamu, babansu Hawwa'u. Ya aka yi abin ya taho? 'Ya'yan nan 'yan bibi da Hawwa'u ta dinga haifa, mace da namiji ta dinga haifa. Ai ba wani dangi sai ita. To sai aka dinga haɗa aure tsakanin ɗan wannan shekarar namiji da 'yar wannan shekarar mace. Wa sai ya auri ƙanwarsa, ƙanwa sai ta auri yayanta, saboda lokacin ba a hana auren dangi ba, auren jini ɗaya, shari'a ba ta sauko ba. Haka aka dinga aure, sai al'umma ta dinga yaɗuwa, al'umma ta dinga yaɗuwa. A haka har aka zo, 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 har aka zo kan kowa ya samu. Dukan mu 'ya'yan Hawwa'u ne, 'ya'yan Adamu. Don haka kar ki wulaƙanta wani, kar ka wulaƙanta wani. Almajiri ya zo ka je dallacin kolo ne, kai ma kolon ne, wanka ne ko kaninka ne. Uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya, babanka Adamu, babansu Adamu, babanka Hawwa'u, babansa Hawwa'u. Ta ina kuka rabu? Kawai yawa ne da aka yi, wannan yayi can, wannan yayi can, sai ka ga wani dangi a can, wani a can, wani a can. Amma har 'yan Cana masu ƙananan idanuwa nan da kake gani, gaba ɗaya uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya, duk 'ya'yan Adamu ne ko 'ya'yan Hawwa'u ne. Ina fata an gane. To wannan shine asalin aure. Mu gangaro ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ina angon yake ne? Baya nan? To zan fi karkata magana ta akan ita macen, tunda angon baya nan.
Ko da a'a, kai da angon ma, ga gidan ga gida ne.
To me yasa baya nan? Man gaba gaba hazuhu ta gaya mishi. Zan fi karkata bayani na akan ta tunda ita tana nan gurin. Da farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa babu wata ni'ima da ta kai aure, sai dai idan kai ne baka san me ake nufi da auren ba. Aure ba magana ce ta baki ba kawai, an yi aure, an yi aure hajiya, ba haka sha'anin yake ba. Akwai abubuwan da ake kula da su a cikin auren da kyau. Na farko, sai kin kula da haƙƙin mijinki a kanki, kin kula da haƙƙinki kuma akan mijinki. Duk sai ki riƙe waɗannan abubuwa. Me haƙƙinki akan mijinki? Ya baki ci, ya baki sha, ya tufatar da ke, ya ilimantar da ke, ya kula da tarbiyyanki. Duk abin da ya biyo bayan wannan nafila ne, ba haƙƙi ba ne. Kyautatawa ce da kuma ihsani tsakanin ma'aurata. Abin da yake ba mu damuwa kenan, mata sai su dinga faɗa akan abin da bai zama haƙƙi ba. To ki sani wannan shine haƙƙin mijinki akan ki: ya baki ci, ya baki sha, ya tufatar da ke, lafiyanki ya kula da shi, tarbiyyanki, iliminki. Wannan shine haƙƙinsa. Ke kuma me haƙƙinki akan shi? Haƙƙinki akan shi, haƙƙin shi akan ki. Na farko, ki kula mai da kanki a karan kanki. Sai kin kula mai da kanki. Duk yanda ya kai da kula da ke, ke ma sai kin taya shi kula da kanki. Wannan haƙƙinki ne, haƙƙin mijinki ne a kanki. Bayan haka, ki kula mai da abincin shi, ki kula mai da gidan shi, ki kula mai da mutuncin shi, ki kula mai da haƙƙin shi duk lokacin da ya neme ki, ko a wani hali. Wannan shine haƙƙin miji akan mata. Daga nan, bayan sanin wannan, akwai abubuwa da yawa da aka rasa. Ƙarya ta yi yawa, shine ake samun matsala a aure. Aure ba abin da yake so sai gaskiya. Shi yasa wani sahabi ya je wajen Annabi ya ce, "Ya Rasulullahi, na ga wata ina son ta." Annabi ya ce, "Ka ganta?"
Ya ce na ganta. Ce a koma ka ganta. Ya koma ya dawo ya ce ya Rasulullahi, na ganta. Annabi ya ce a koma ka ganta. Ya ƙara dawowa ya ce ya Rasulullahi, na ganta. Ya ce koma ka ganta. Sai ya je ya hau kan bishiya. Abi Zarul Gifari. Sai ya je ya hau kan bishiya. Sai ya ganta tana dawowa daga ɗebo ruwa, ya ga ta yi mishi. Ya ganta bata san yana kallon ta ba, ta ga yayi mishi, ya ga ta yi mata. Da ya dawo ya gaya Annabi, ya ce to yanzu ka je ka nemi aurenta. Dalili shine za ka haɗu da mace a gidan biki ko ka haɗu da mace a kan hanya, ta ci kwalliya ko ta dawo daga makaranta, ka ji ta yi maka kana santa. Ba wannan hai'ar ba ce kawai hai'arta. Kowa da ka gani a duniya acting yake, yana da wata ɗabi'a ta musamman tashi ta kansa wadda da zai keɓanta shi kaɗai wannan ɗabi'ar za ta bayyana. Mace da ka ganta, ko da wasa ka ce wa mace kana son ta, ko ba ta son ka, ta ce ma ba ta son ka, duk ran da ta ganka sai ta canza tafiya. Wallahi ba za ta tafiyan da take tafiya ba. Wai saboda eh wai ba raini, kakka raina ta. Ka gane ai. Haka mace take. To da haka kafin ka furta wa mace kana son ta, je ka kaɗan samu unguwarsu, ka je ka kulla abota a unguwar, ko da baka da aboki. Dan mai kantin unguwar ka je ya zama abokinka. Ka kintaci lokacin da take dawowa daga makaranta tana jin yunwan nan, ka ganta wujiga wujigan nan, eh ta yi, eh to ba damuwa. Sai ka ganta ta dan fito da bokiti ɗebo ruwa, in mai ɗebo ruwa ce, eh to ba damuwa, duk ta yi a haka. Sai ka ganta ta fito daga gida tana ana faɗa tana masifan nan, a haka ka ganta ta yi, ba damuwa. Kowace sifa bata san ka ne ba. To da haka ko ta ga in ta ganka ba abin da ya mata zafi da kai, bata san ka ne ba. Ba a bayyana wa mace ana son ta sai an fara sanin ba za a ga wata ɗabi'ar da za a rabu da ita ba. Ina fatan an gane. Amma ka je ka gano mace ta je an kyallara mata kwalliya akar makallahu. Ka je ko a hoto ta turo ma hotuna, an kashe ɗauri, an kashe kala. Ka zo kuma ka ga ba haka ba, sai daga nan sai a ce to sai na dawo. Daga nan mutum ba zai ƙara dawowa ba. Kaga ka wulaƙanta ta. Me na wulaƙanta ta? Ka sa mata wani abu a zuciya, yanzu sai ta yi ta zargin kanta, me ya hana ka dawowa? Amma da kai mata adalci, ka fara sanin ta tun kafin ka je gurinta, abin da ya yi maka shikenan. To wannan shine ake so ga namiji tun daga neman aure kenan. Ke kuma ba a son ƙarya. Me ba a son ƙarya? A cinyarki akwai wani tambareren tabo kina da shi. Saurayin nan ba zai taɓa buɗe cinyanki ya gani ba in ba mutumin banza ba. Ke kin san da shi taban. Magana aure ta riga ta faɗa, kafin abu ya nisa ki gaya mishi, ana hira, kin kawo mai lemon shi mai sanyi yana sha. Wane, wallahi zan gaya maka wani abu. Ka san menene? A'a. Wallahi a cinyata akwai wani tabo da na taɓa ƙonewa, gurin ya tattare, ya yi wani iri. Kaga kakka aure ni kaga wannan abun haka kawai ka ji babu daɗi. Ce a haba. Aye, wannan babu damuwa, ni da kin san abin da yake nan ɗina. A gaskiya ɗaya ta tono gaskiya ɗaya. Ba shi kenan ba? A kai ma daman kana to shi kenan. Saboda kun san matsalar haka? Kun san matsalar haka? Ba zai gaya miki ba wani. Amma wallahi daga ran da ya gani ya fara kyankyamin ki kenan. Ina fatan kuna fahimta ta. Me ya janyo haka? Ƙarya. Da kin gaya mai gaskiya tun kan a shiga, shikenan. In dai aura a haka ya aura, in ba zai aura ba ya tafi. Wanda ya san mutuncin ki ya zo ya aure ki. Kuna fahimta ta? A'a, kin kasance kina munshari in kina bacci. Kina munshari, gaya mishi. Wani namijin baya son munshari. Wane ina munshari. A ai ni wallahi kanina sai da muka raba makwanci saboda munshari na. Ai ba komai, ki munshara in munshara. A to shikenan. Amma sai ya gaya miki ai ko ba na son munshari. In kika aure shi baki gaya mishi haka ba, kina ganin wai abin kunya ne baki gaya mai ba, to akwai inda kunya za ta zo. Wallahi za ki zo kina zo mu kwanta mana, ina zuwa, wallahi karatu nake. Allah Allah yake ki bacci ya kwanta a falo. Saboda baya son munshari. Kai akwai ran da sai ya gaji ya gaya miki ni fa wancan munsharin nan ni ba na so. Me ya zafi? Kina da mutunci ki da darajar ki. Ina fatan kun gane. Dan haka duk abin da ya boyi na sirrin da namiji ba zai iya gani ba, ki gaya mishi.
Kai ma haka, duk abin da ya ɓoyi na sirrin ba abin kunya ba ne. In zai iya auren ki aka yi aure ki, gani kuke abin kunya ne. Kunyar gaban ta fita yanzu ko ba tafi ba? Dan Allah a aure ki wata ɗaya sati biyu a da ke gidanku ba tafi kunya ba akan baki auren ba? Daman baki ba, balle kin yi a ce to me ya fi da ita, wallahi oho halinta nan kuma wani abin ne daban. Dan haka a kiyaye ƙarya, a dinga faɗar gaskiya. Ina fata an gane, ina fata an gane. Bayan haka hajiya, kina wani lallaba fuska, zagewa zaki ki zama 'yar soyayya. Kin ji? Ai 'yan lobayya zaki zama. Abba malam, ai wannan soyayyar ta nan ai wasa ce. Ita sunanta taɓa gishiri, taɓa gishiri ce. Ai ƙauna tana gidan aure hajiya, tana gidan aure. Akwai tanade-tanade da abubuwa, wani kisisi na wani iya yi na mace a nan gurin ake son a gan shi. Ina ga inda zaki ki samu lada. Kai hira fa, hira fa kina yi da mai gidanki, kina hira, kina hira, kina ban mu sha mutumi na ya miƙo ki miƙo a kashe. Annabi ya ce ke lada 70,000, shi lada 70,000. Kai kai, matarka aka ce ba budurwarka ba dan gidanku.
Saurayinki aka ce ba.
Matarka aka ce.
Mijinki.
Kakka je zance tana ban mu sha kana gashi lada 70,000, wallahi zunubi 70,000. Ina fata ana jina, ana jina. To dan haka ya isa, ya isa. Mata, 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 Allah ma sai da ya haƙura ya baku lokaci. Girman ku ya isa. Duk girman Allah sai da ya haƙura ya ba mata lokaci. Annabi ya ce laulan nisa ala abadullah haqqa ta'abbud, da ba dan mata ba da an bauta wa Allah tsantsar bauta. Wani sahabi sai sallah yake a masallaci, yaya aure, sai annabi ya zo ya same shi a masallaci sai ibada yake. Annabi ya ce me kake yi haka? Ya ce ya Rasulullahi sallah nake. Annabi ya ce sallah ba kai ne kai aure ba kwanan nan? Ya ce ni ne ya Rasulullahi. Annabi ya ce kake sallah? Tafi gida ga babban sallah can kana nan. Ai ka je gida ta yi murmushi kai murmushi ya fi wannan ibada da kake, in ji Muhammadu Rasulullah. Ka sa matarka a gaba ta yi murmushi kai murmushi ya fi kai sallah raka'a 100 wallahi. Annabi ne ya faɗa ba ni ba. Ina fatan kun gane. Amma wannan bai hana a ce kuma kaka kiyamun laili ba. Ka ce ai bari in je in ta sa mata ta murmushi, a'a ka je ita ma sallar ka ta ba. Ina fatan an gane. Ke kuma sai da a nan gidan ba a sayidanci hajiya. E ai tsukewa ake. Kaya za ki samu ki ajiye, sunan kayan welcome, sannu da zuwa, oyoyo, kai dai kallo na da. Kin gane ai? Mai gidanki zai dawo, mai gidanki zai dawo. Maza ana wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zaka koma gidanka kafin ka koma ka tura dan aiki ka ce ga kanan. Kun san me hikimar haka? Mace tana da son sirri. Wataƙila tana gudanar da wani abu wanda in ka gani zai iya taɓa maka zuciya, amma in ka gaya mata kafin ka dawo an kinsa. Wataƙila ka ce baka son makota suna shigo ma gida, ita kuma tana zaune wata ta faɗo mata ba za ta iya cewa ta fita ba. Kai kuma gashi nan ka dawo katsam ka jibge mata bala'i. To a'a, amma in ka ce mata ga kana ce to ga mai gidana nan zai dawo dan Allah za mu yi waya. To shine amfanin a fara turawa din. Idan kika san mijinki yana dawowa kamar ƙarfe 5, tun ƙarfe 4 kin gama gyara gidanki, ki zama mai tsafta, tsaftar da yawa, tsaftar da yawa, tsaftar jiki, tsaftar kaya, tsaftar gida. Ina fatan an gane. Idan kika zama haka, mai gidanki kafin ya dawo kin share gida, kin sa turare irin yadda kike kafin ya zo zancen nan. A share soro, a sa turaren wuta kafin ya zo, a dan feso wani turare na soro na biyu. In aka zo soro na ɗaya kafin ya ƙara so sai a ƙara ɗan feffesa, wai kan turaren ya tafi kafin ya ji. To a gidan aure ake yi. Fesa turare gidanki, air me ake cewa? Yawwa, air freshener. Ki feshe ɗakin ki da ita, ga turaren wutanki a kaya, kin yi kafasa su, kin yi turaren wutanki, kin yi turaren jiki, gashin ki kin mai turare, har gashi ake turare mata. Ba sai amare ba. Kin yi.
Turare ta ko ina, mai gidanki zai zo akwai kayan sannu da zuwa. Kin sa mishi wannan.